To fa, turƙashi. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya tona asirin makircin ƙasar Faransa da take nan tana ƙulla wa jamhuriyar Nijar, inda ya mai da zazzafan martani ga ƙasar Faransa a cikin wata tattaunawa da kuma ganawa da ya da al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Mali. Kamar yadda kuke gani dai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi amfani da wannan dama yayin da ya gudanar da maƙala tare da al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin mazauna ƙasar Mali, inda ya tabbatar musu da inda ƙasar ta sa gaba da kuma shirye-shiryen da suke nan suna yi a ƙarƙashin gwamnatinsa, tare da tona asirin makircin ƙasar Faransa da kuma bayyana wa al'umma irin al'amura da ake nan ana shiryawa domin girka sabuwar jamhuriya, kamar yadda za ku ji cikin wannan tattaunawa da shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya da al'ummarsa mazauna ƙasar jamhuriyar Mali, kamar yadda za ku ji. Jama'a, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar hirar da kuma bayanan shugaban ƙasar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani. Fatan mu da har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Ɗauki wannan alkawari bisa kai da mataki huɗu, gimshiki huɗu. Gimshiki na farko shine kawo tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu Nijar, inda kun san abu ne da ya gurɓace, ba ƙasar mu Nijar ba, ƙasar Mali da kuke ciki da ƙasar Burkina da sauran ƙasashe duk dai na duniya, amma namu shi ya yi kamari tun da shi an ka yi tallace. Bayan wannan, gimshiki na biyu shine adalci cikin jagoranci da arzikin ƙasa ya komo ga 'yan ƙasa. Gimshiki na uku shine wadda za mu yi, tunda mu 'yan adam ne da hankali da ilimi da ƙarfi da basira, yaya za mu yi mu ci da kanmu da kanmu, ba sai mun je mun yi maula ba, kamar wata an kanmu har zowanmu abincin bakinmu sai mun yi maula. Mene ne ya sa wannan? Waɗanda muke maulan wajen su, ilimi sun ka yi mu, basira sun ka yi mu, ƙarfi sun ka yi mu? Ba su yi mu komi ba. Kenan mu tambayi kanmu, me yasa ba mu iya ci da kanmu? Shi a gimshiki na uku wanda mun ka ce sai mun yi gwagwarmaya mun maido shi, wadda 'yan ƙasa za su gane suna iya ci da kansu, ba sai sun yi maula ba. Nijar mai ƙoƙon bara, haka BBC ke gaya. Na huɗu shine mun ka ce 'yan lakwal, na ga shugabansu ya yi magana, da 'yan lakwal da likita, al'umma duka, ya za a yi a samu sauƙi wadda mutum in bai jin jikin shi ya tashi da kanshi ya je gidan likita ya biɗi magani, ba ya tsaya gida ba ya sassaƙo wata sabara nan, ya sassaƙo wani maɗaci yana magani tunda bai da ƙarfi. Wannan ginshiƙi huɗu da muka ce su za mu ba ƙarfi, kuma da yardar Allah kowa yana gani ginshiƙi huɗu waɗannan suna bisa hanya. Sai dai shi abu inda an kai shekara 100 da wani abu ana maida ka kai walaƙaice kake, ba komi ba ne, kai banza ne, banza ma ta yi ka. Shekara guda ko shekara 2 akwai wuya ta warware.
Ba su isa.
Tunda wadda ni taɓa gani ne, kulli ne an kai cikin ƙwaƙwalwar 'yan Nijar. Fiye da shekara 100 ana kulli. An yi ga kakin nan an yi musu kulli, an ka kawo ga uwayenmu an yi musu kulli, an ka kawo gare mu, duk waɗanda an nan suna cikin kulli ba. Yaya ne za a yi kulli na walwale wanda ɗan Nijar ya san darajar kanshi, ya san ƙarfin shi, ya san basira da Allah ya bashi, ya san mutunci da a tare da tarihin shi, ya tsaya ya yi gwagwarmaya da kanshi, ba kullum sai wani ya ja mai fansa ba.
Mun ka ɗauki gimshiki na farko, yau sai dai mu ce alhamdulillah. Kun gani, kwanciyar hankali, babu ƙasar da ke cewa 100% tana da kwanciyar hankali. In ɗauka muku ɗan misali kaɗan, ƙasar Amerika ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suka ce ma Observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lisahawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta, ba a taɓa lisaha ba an ka samu ƙasa ga mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amerika, kuma ba yaƙi suke ciki ba. Mu Niger, tun da an ka fara wagga fitina, ba a kai 15,000 ɗin da an ka kashe ba zuwa ko da ko guda an ka kashe, babban ɓanna ce. 2020 Amerika, zancen da nake muku, mutum 21,500 an ka kashe shekara guda. Ku tai ku diba cikin jarida abin da Washington Post, kuna gani masu shiga réseaux sociaux. 2020, 21,500. To, duk da haka nan, komi da an lala, komi da an na rashin tsaro, da mu ne ake kwatanci. Tunda sun samu sun yi kariya da kansu, wadda abin da an lala da ke faruwa ƙasashensu ba a ganin shi, sai in yayi wurki. In yayi wurki shine kuke gani kashe babban mutane da a ƙasashensu da ana gwadowa cikin réseaux sociaux. Kowa ya gani wanda baki wannan an taushe mai wuya yana cewa daga gwiwa ka in sheda, sai da ya mutu. To irin waɗannan kawai ake gani. To dubaye ne ke faruwa shekara duka, amma ba a zancen su, zancen mu ake yi. Ni yasa mun ka mai da kanmu baya, mun ka mai da kanmu banza, har wata banza na taɓa ganin shi Maraɗi ta zo gaba gare mu ta yi tsaye ta yi muna magana. Kusan tarihin ƙasarmu. Tsaro, mun kawo tsaro. Allah yana gani daidai gwargwado. Ba a iya cewa tsaro an kawo shi 100%. Kun yi zancen tahiyar da na yi. In babu tsaro, mi ya kai wannan tahiya? Sai da mun kai kilo 4,083 da metar 508. Kilo 4,083 da metar 508. Kuma da mota ko da ƙafa?
Da ƙafa aka yi.
Ko karya ice kun ji an ce an samu? Bale harbin bindiga. In babu tsaro, mi ya kai a yi wannan? Ba ta yiwa. Amma sai ka ji an ce Nijar duk ta yamuce, Nijar ta wargaje, babu lahiya da mini. Wannan duka abu ne na yaƙi wanda na zamani wanda aka ce ma guerre informationnelle. Akwai waɗanda cikinsu ne suke rayuwa su ɓata wasu ƙasashe su ɗauki daraja. To wannan daraja a Nijar dai, insha Allah, ba ta yiwuwa ka ɗauki darajar ka don ka ɓata sunan Nijar. Tunda wannan yawon da ni zagaya da ni ta gwada ma 'yan ƙasa duka waɗanda a cikin ƙasa da ku da a ƙasar waje, ƙasar ku akwai kwanciyar hankali. Kun san akwai kwanciyar hankali. Sai dai shi minahici bai ƙare, amma shi kuma an ce ɗan kuikuyu ne, mai shi yake biya. Wannan sojawa, za a yi musu godiya. Jami'an tsaro sun tashi tsayin daka, sun ka kare ƙasar Nijar. Wasu sai ya kai musu ga rishin rayuka, amma ba su ja da baya ba. Kenan wannan ya kamata a gode musu kuma a ba su ƙarfin gwiwa. Shi amma da na je mutane da dama ba su gane da ni ce in ɗan ƙasa duka ya ba da dala 20, ba dala 20 ne ba, abin ɗan abincin magana suke cewa wawa in kana gwada mai rana ko wata Yatsarka yake dibi, bai dibin rana. Shi ne matsala. Da na ce dala 20 wannan, gwada muku ne zan yi 'yan ƙasa. Dala 20 nan ni za ta iya saye ma? Ba gaban abin da za ta iya saye ma. Amma ku dukan in kun gama 20 20, kuɗi za a samu da bourse ɗin étudiant wanga da ya gai yanzu, sai dai ta zan tarihi. Mutane su lura su gane ne, in kun zama tsintsiya maɗarminku ɗaya, babu abin da zai fi. Shi ne tahiya waɗanda ƙasashe duka da ke yi muna wani furjin musa, ba wani abu ba ne, wannan ne sun ka sa gaba, wannan ne sun ka kiyaye, shi ya sa sun ka kai yau ga wani matsayi da suke iya yi muna furjin musa. Shi ne nake son 'yan Nijar su gane, in mun gama ƙarfi da ƙarfe, ƙarfinmu ba mai karyuwa ba ne, babu wanda zai iya tunkarar mu. Shi yasa nake dala 20, tunda dala 20 in ka ɗauke ta dala 20 ita kaɗai babu amfanin da za ta yi ma. Ko dawo ba za ta sai ma ba wanda za ka dama ka sha kai maganin yunwa. Amma in miliyon 27 sun ka gama dala 20 20, miliyar 2 da miliyon 700 za su yi. To mai hankali ke ganewa, amma wanda tun dama Allah ya juya ƙwaƙwalwa ya bai ganewa, bai ganin manufa, sai ka ga ana gwadowa ga mu da ƴan ƙwarya muna biɗar dala 20. Wannan da ka gan shi ka san irin waɗanda Allah ya la'ance su ne, babu abin da zai maido su bisa hanya sai lahira. Lahira ma ba a san yadda za su. Shi ne ya kamata ku lura ku gane. In kun ji mun yi magana, to kar ku saurari magana kawai haka. Ku je ku zamna, ku lisaha, ku gani menene an ma'ana wannan magana da mun kai. Inda shi ɗan ƙasa sun kai, da babu mai ƙasa a gwiwa bisa kai ga kaɗa dala 20. Alhamdulillah, mun gani ƙasa suna nan suna yi, ƙasashen waje ana nan ana yi, duk ɗan Nijar kun gani ku da kanku kullum suna sawa dala 20, tunda sun gane saƙon, sun je sun lura da saƙon da muke yi ba saƙon ƙasƙanci ba ne, saƙon mutunci ne na gwadin ƙarfin mutum mu da mu mun zan tsintsiya maɗarminki ɗaya. Wajen tsaro, ginshiƙin tsaro wannan shi muna da tabbatar da Allah ya kama muna, kuma da sojawanmu muna ɗauka ana rarraba su, sai dai ƙasa ce adda faɗi, ba a iya a gama ta duka, amma ana ga ƙoƙari fi sabilillahi, kuma ana ga ganin sakamako bisa kai ga ƙoƙarin da ake bisa hanyar tsaro. Hanya ginshiƙi na biyu, tunda ina ɗan ragewa don a samu a yi cikin lokaci, shine na adalci. Nijar ƙasa ce, kullum ana gaya mu muna da uranium ko cikin ƙasarmu, muna da petrol, shi ma mun gane muna da shi, zinariya mun gane muna da ita, gas wanga mun gane muna da su. Waɗanga huɗu kawai a ɗauke su, ka a sa ma waɗancan da akwai su, akwai su zunguge. Tunda ina ji arzikin cikin ƙasa makamashi dai wajen 20 biyu babu da akwai cikin duniya. Nijar tana da 15 ko 16. Muna da wannan huɗun ga kawai da na gaya muku, kuma kullum mu ne ake dibi, mu ne a banza. 'Yan ƙasarmu ne kullum su ne annan ana koro su sun tai bara nan, ana maido su nan sun tai bara. Abu biyu, zuciya ta mutu, kuma ba a samu shugabanci ba wanda ya hidda tsoro. Tunda wani abu sai ka hidda tsoro. In ka ce ranka kake kariya, to ba ka ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, ba ka iyawa. Tunda waɗanda ke hana ma ɗaukan matakan da za su kai wa ƙasar ka gaba, su rayuwarsu ce suke karewa su. Wannan abin biyu su ne sun ka hana muna ci gaba. Ƙasashe da kuke gani da muke zuwa wajen su muna maula, shekarun baya muke gani, tunda mu yanzu mun yi ƙarfin mu kai wajen wani mu yi maula. Zuwa wajen su muna maula, arzikin nan guda ne gare su, ko petrol ne gare su, ko gas ne gare su, ko zinariya ce gare su.
Ba su da waɗanga huɗu kawai da na ɗauka duka game da kake tardo su Nijar, ba ƙaramin lissahi ba kuma ba ƙaramin adadi ba Nijar. Sai dai wanda ni gai na ce jagoranci, jagoranci ne da sara ana dibin bakin gatari. To mu kuma muka ce bakin gatarin ya darshe, mun bar shi. Dibin bakin gatarin inda ya kai mu. Muka tsaye da wannan. Kuna dibi ruwa na sha, kowa yana tuni Sylvain Itté, jakadan ƙasar Faransa nan Yamai, fitowa ya ce wani inci kuke cewa ku inci gare ku, ruwan sha ma muke ba ku ruwan sha. Kun ji shi, 'yan ƙasa duk sun ji. Wani matakai an ka ɗauka mishi? Komi.
Komi.
Da mun ka zo ina yake?
Ya tafi.
Ya tafi. Ba shi ba ya tafi, duka sun tafi. Ce ma mutane su bar kwatancen abin da ba a iya kwatancewa. Ikon ba cika baki ba ne, ba ka iya kwatanta shi da wani iko da an ka taɓa yi. Yau in ka tafi drapeau Faransa, ambassade ɗin Faransa, in an ce ka gan shi yana cikin iska, ana yi ma hukunci da kai baka mutuwa, to ka fara kuka tun da ka san baka Mun ruhe, mun ruhe tun da mun ga abu ne na wulaƙanci.
Tun da ka mutu.
Wanda ya ce mana ruwan sha wannan nasu ne, isan nan ya san shekarar ta miliyon nawa?
Wallahi.
Bai sani ba. Ya tashi ya yi wannan magana. Amma akwai dalilin da ya yi wannan magana ko? Tunda yanzu ya ce komo ya yi wannan magana bai. To shi ne ya sa wannan mun ka karɓo shi, mun ka maida ta 'yan ƙasa. Sa'ad da tana ƙarƙashin Faransa, tunda Faransa ce ke ikonta. Dole ne ya gai wannan zancen ba. Su ne Veolia, su ne ke wannan ruwan, mu ke komi. Na taɓa kwatancin shi. Komi muke yi, amma kuɗi, amsa kuɗi, in amsa kuɗi Faransa ne ke kwashe kuɗi, Veolia. Mu ke yin bututu na ruwa wannan, mu ke yi château-château wannan, SPEN, Société de Patrimoine des Eaux du Niger, ita ke yi. Amma waccan da aka ce ma SNE da, yanzu da ta komo La Nigérienne des Eaux, ita ke amsa kuɗi. Ga shekara an taɓa ba mu dividende miliyan 30. Miliyan 30. Yanzu da mun ka je mun ka amso ta shekara guda ta 2024, miliyar 2 ta ba da da miliyan 100 wani abu. Da lokaci Cutar mu ake yi.
Ga gaskiya.
Da mun ka je mun ka lisaha kuɗin da Niger ta sa daga 2010 zuwa 2020, wajen miliyar ko nawa ne, biyu ko nawa ne. Faransa abin da ta sa jika 500. Kuma jika 500 ɗin nan da ta sa ita ke rinjaye wanda suke ba mu in shekara ta ƙare miliyan 30, su su ɗauki duka miliyar ɗin ga da ni gai. Da muka amso shi, na gaya muku sakamako. Miliyar 2 da wani abu an ka samu, miliyan 100 nawa ne ni na mance, an ka samu riba. Kenan wannan abin shine ake cutar mu shekara duka. Wannan ƙaramin cuta ce. Wanda wannan da mun ka karɓo shi, uranium kun sha mun karɓo ko? Har ma yanzu ƙazahi suke yi muna suna cewa mun sace. Da mun ka zo uranium, da muka zo nawa mun ka tardo? Ton 156 da kilo 231. Su mun ka tardo. Cikinsu, Faransa tana da kashi 63.4. Kun gane? 63,4% cikin ton ɗin 156 da kilo 231. Faransa tana da, bisa kai ga rabo da an kai, kashi 63.4. Nijar muna da kashi 36.6 shine rabon da an kai tun warin wannan kamfani da aka ce ma Somaïr cikin shekara 1968. Mun ka tsaida, sun ka bi hanyar su, mu ba mu tsaida aiki ba, tunda muna da mutane ƙwararri da mun tattauna da su, sun ce muna suna iya ci gaba da aiki wannan. Akwai nasaru, babu nasaru, tun dama nasarun ba kusan wannan aikin suke ba, su ne tun dama jakkan su ne ke aiki. Suka ce muna kan mu yi shakku, wannan bai kai wani abin da ba, suna ci gaba da aiki. Kuma wagga niyya da muka zo da ita, har yanzu akwai wata 2 ko wata 3 gare su, kamar wanda étudiant ɗin da ya kai arriéré. Sun ka ce amma duk da haka nan za su ci gaba da yin aiki wannan, tunda sun san yanzu dan ƙasar su ne za su yi. Wancan da sun kai duka na bauta ne, sun yi shi ma har an bi wata 3 na arriéré, bale yanzu da ƙasar su ne za su yi ma. Sun ka ɗauki wannan alƙawari. Mun ka ce to mu kuma muna ɗauka muku alƙawari wajen dai abinci, tunda baka ce mutum ya yi aiki mai iyali babu abinci. Ana gama su da OPVN, abincin da duk an buƙatar su, sai lokacin da Allah ya kawo sauƙi a su gani da OPVN tana ba su abinci. An kai wannan yarjejeniya. Yanzu sai da mun ka samu ton 1000 da wani abu, ban son in gaya ma mutane tun da ba abu ne da ake yi to 2000 kaɗan ne a babu. Halaliyan mu. Kuɗin da muka sa wajen miliyar 24, duk cikin talaucin nan da muke, sai da muka sa wajen miliyar 24 don waɗannan su ci gaba da yin aiki. Sun ka ci gaba da yin aiki. Don rashin sanin kunya ko don rashin kunya, Faransa shi ne take tashi ta ce yau sato shi ne mun kai. Halaliyar mu cikin ƙasar mu mun ka hiddo shi, ba shi ya hito ba kamar icce, bai cirowa ya yi ba. Ba su taɓa gani inda uranium ya ciro ba. Mu mun ka sa kuɗi, na gaya muku wajen miliyar 24 da 'yan iya an ka hiddo shi, 'yan Nijar sun ka hiddo shi. Shi ne kake jin suke tashi yau suna babatu su ce wai mun saci uranium. Abin ku da kun kai sata ba a ce muku kun sata ba, mu da namu ne cikin ƙasar mu, kuɗin mu muka sa, ƴan ƙasa ne sun kai hiddo sun ka ce sata. Duka wannan mun gane duka ƙazahi ne dan kan mu samu mai saye. Tun da na hito kwanakin da na yi tahiya wannan kun gani na ce namu ne, mu hiddo shi, mu saida shi, mu saida shi, mu saida shi. Mai saye ya zo, inda yana cikin ƙa'ida za mu saida mishi. Don su kama wannan tangarɗa, shi ya sa sun ka fito da wannan maƙarƙashiya na cewa sata ne mun kai. Don ku tabbatar da wannan uranium mun karɓo shi, mun karɓo shi insha Allah, kuma ya zama mallakar Niger. Faransa in tana iyawa ta yi ƙaramin murya, in mun yi ƙaramin murya muna iya yi da su, mu yi da su. In ba mu iya yi da su, su yi wani waje. Sun ce wani waje za su zuwa su biɗa, su je wani waje su biɗa. Kun ji mahari na biyu, mun amso ruwa, mun amso makamashi uranium da sauransu duka. Zinariya ta koma mallakan Niger. Niger kai.
Alhamdulillah.
Allah, Allah ya ƙara.
Amma komi wannan ginshiƙi na biyu, kun ji wadda mun ka samu, mun ka kwato shi, kuma mun ka ce adalci za mu yi fi sabilillah.
Allah ba sa.
Ginshiƙi na uku, ƙoƙon bara, bara abinci. Mun ka ce yaya ne ƙasarmu miliyon 1 da 267 superficie ɗin Niger, 1 267 000 kilomètres carrés, 27 millions de Nigériens, au moins 70% de jeunes, sabin tashi, kashi 70 cikin 100 'yan Niger, a ce ba su iya ci da kansu, ga ruwa, ga rana. Cikin étudiant waɗanda akwai waɗanda sun kai agronomie sun sani, Ruwa da rana da ƙasa in kana da su, cimaka sai ka ba wani. A ce muna da su Nijar, cimaka ba mu iya ci da kanmu. Mun ka ce mu tsaya mu yi aiki da hankalinmu. Mun ka ce ba maganar baki za ta kai mu gaba ba. Komi in ba a jarrabawa, to ba a samun mahita. Mun ka ce ONAHA, zo ki muna lissahi. Wai ba mu da ilimi ne ko ko mene ne ya same mu da ba mu iya ci da kanmu? Shinkawa da ce muna an kai sai bakin isa. Yau shinkawa har cikin Ténéré tana ga hitowa. Wajen abinci da mun ka zo dan a karye muna wuya, sako na kilo 25 sai da ya kai jika 19, 20 ɗaya babu. Da a sa mutum cikin walaƙanci, cikin yunwa. Yau sako jika 9 ana samun shi. Jika 10 ya zan ruwan dare gama duniya, kuma sabuwar shinkafa ta Nijar wadda bata ma shekare ba, ba ta da guba, ba ta da cuta. Jika 10. In kuna so in ba da
Na, mun gani. Ça, c'est
ana tare hanya wannan, da sai ku koma aikawa ana aiko. Ci abinci, in dai abinci ne, insha Allah mun ƙare kukan yunwa. Shekaru da dama sun taɓa zuwa su ce muna, a muna son mu kama muku wajen abinci. Mun ka ce mu wajen abinci mun bar biɗar taimako. Shin kuna iya kama wani waje a yi adalci, ku yi aiki, ku hidda amfanin aikin ku, tunda kuɗi kun ka sa kun kai aiki, ku ba ƙasar mu Nijar alhakinta, mun raida. Amma ku zo ku kawo muna taimako, sunan da kun kawo muna taimako na abinci ya ƙare. In kun yi shi ma ba za a ƙara sa shi télé ba, tunda ba mu yarda da shi. Tunda mun gane da muna iya ci da kanmu, kuma ga shi mun gwadi muna iya ci da kanmu. Shi yasa shinkafa yau ta zama ruwan dare ga duniya duk cikin Nijar. Shi yasa kuma tunda kun ka gani shekara biyun ga ba ku taɓa jin inda muka ce ga yunwa ba ta taso a zo a kama muna. Har da ma ɓannar da ruwa ta yi muna, muka ce ba mu son taimakon kowa. Ƙasarmu muka tsara kanmu. Tunda mun san harkar nan akwai lauje cikin naɗi. Muka tsara kanmu, muka ɗauki nauyin mutane waɗanda duk an kai komi da komi, kuma Allah ya kai mu yau da gashi ina yi muku zancen abu ne da ake iya diba a je a gani in tatsuniya ce ko ko abu ne na gaske. Don kun ga wannan wajen abinci ba shi kaɗai ba tsari. In an yi abinci ya kamata a samu hanyar da za a sarrafa abinci. Shi ne aka ce ma industrie agroalimentaire. Shi ma yana cikin tsari. Da na je Maraɗi kwanaki na gaye shi taro wannan zagayawan da ni. Akwai abin da complexe da ake son a yi nan Maraɗin agroalimentaire. Akwai ƙasashen, ba ƙasa ba, ba da wannan ce tana iya kama muna a yi wannan aiki. Cinan abinci in an yi shi wanda bai daɗewa a je sai a sarrafa shi. In an sarrafa shi sai ya daɗe a je, ba sai ya ɓaci ba. In ana son a yi industry, ya kamata a samu wuta ko ministre ta énergie tana nan. Shi an maharin kun ka gani kwanaki ta zagaya Sankadamna da wannan. Kan Sankadamna wannan ta zo, mun ja ma har wajen abin ga complexe, menene, programme électronucléaire ɗin shi ma akwai shi, shi ma yana bisa hanya. Tunda menene, uranium ne muna da shi. Yanzu abin da ya saura kuɗi ne ko? Shi ma muna ga biɗa, insha Allah samu su samu. Harkar wannan wuta wannan ta lantarki, shi ma da yardar Allah zai zama tarihi a ƙasar mu Nijar. Muna ga gwagwarmaya, abu ne inda an kai shekara 150 ana takakka, ana gwada ma kai ba kowa ba ne. Akwai wuya ka tashi shekara guda ka ce ka walwale komai da komai. In mun yi wannan, ga lantarki, ga kamfani kamfani, kenan 'yan ƙasa aiki za su samu. Yaran da duk annan suna zamne babu aiki ko ba su da aiki, tunda wani bi sai mutum ya dibi wanga aiki na yi ƙarhin shi. Aiki ko aiki ne. Aiki bai da ƙasƙanci. Sata ita ƙasƙanci. Amma in dai aiki ne kake ka ci da kanka, babu ƙasƙanci. Don wannan aiki za a samu. Kenan sabin tashi waɗannan Wanda ni gayi kashi 70 cikin 100 duka sabin tashi ne. Da yarda Allah aiki za su samu. Tunda hanyoyi ne za a buɗe na ba 'yan ƙasa aiki. Wajen kiwon lafiya, kun ji abin da mun kai, da mun ka zo mun ce to, tun da muke ba mu taɓa jin an ce likita an rage kuɗi ba. Mene ne mahari? Muka ce mutane su je su yi lissafi. Ya kai wata 3 muna lissafi wannan, muna taro. Muka ce ya kamata a rage consultation kashi 100, mutum ya biya rabi. In dala 100 ne, ka biya dala 50. Akwai masu matsalar koda wanda insuffisance rénale. Akwai jika 150 da suke zubawa kan a fara yi musu aiki. Muka ce wannan a cire. Wani an ce mai ya kawo jika 150, ina zai hitowa da su? Sannan sai dai ciwon koda ya kashe shi. Ko wannan an yi adalci ko?
Wallahi.
An bari ciwon koda ya kashe mutum, ana iya hidda wannan nauyin da an ka aza mishi na jika 150. Muka ce a hidda su. Kayan aikin su ma wanda an ka rage nan wuri, su ma a rage. Shi a cikin wanda muke bisa kai ga harkar santé. An rage, an rage, kuma kowa ya gani an rage. Ne mutane, Allah ma da ya yi mu, muna samu mu ce a wanga wuri da ya yi bai yi daidai ba. To balle mu ɗan adam, fi sabilillah. Kenan duk abin da mun kai, mun san da mutane na jiran a yi musu abu da yawa, ba shekara guda ba, ba shekara 10 ba, shekara 100 da wani abu mutane na jira. Kenan ba ta da yiwuwa mu ce duk matsala mun samu mun ciwo kan matsalolin da akwai. Amma fi sabilillahi muke nazari dare da rana, wanda mun ka ciwo kan sauran matsaloli, waɗanda ma mu samu mu ciwo kan. Shi yasa wajen likita an ka rage, kuma an rage fi sabilillahi. Yalla abin bai isa haka ne, amma ana da tsari iri-iri wanda abin zai zo ma kowa da sauƙi, wanda in kana jin ko ciwon kai ne, sai ka yi gudu ka je likita, ba sai ka ce a sassaƙo ma wani ice ba da in kakin nan ka sun gwada mu. Shi na yiwa yana magani, amma dai a je wajen da an kaya an gani yana yi take yanzu. Shi an maharin wannan shi ma mun kai. Kuna ji wanda mun ka zo don dai mu sauƙaƙa rayuwar ɗan ƙasa. Wajen man fetur kun ji an rage. Rayuwar ɗan ƙasa wajen man fetur kun ji an rage. Rage wannan da aka yi, kuɗi ne da yawa ƙasa ke rasawa. Kuɗi da yawa, miliyarori da ƙasa ta juya musu baya, ko an ce gwamnati ya juya musu baya. Akwai mai harkar kuɗi nan wurin, minister délégué yana nan, yana iya gaya mu. An rage siman. Siman kawai da rage wadda an kai wannan, da shekara da an kai bilan, abinda mun ka saka ma mutane dan dai a samu a rage kuɗin siman ɗin ya kai miliyar 12 ina ji. Da ke amfanin jama'a duka. Mun ga ruwa duka, gidaje na faɗuwa bisa kai ga 'yan ƙasa suna mutuwa. Muka ce to, akwai shi in kwana ya ƙare, kwana ya ƙare. Amma kuma ɗan adam da Allah ya yi ka, sai Allah ya baka basira ka yi lissafi wanda za ka hidda kanka. Muka ce gina ga mai faɗuwa ta laka ce. Kowa ya san laka in ta kwana cikin ruwa runguja take. Muka ce kenan me ya kamata a yi da ba a taɓa yi ba? Sima a karye mishi kuɗi. Tana tana wajen jika 100 da wani abu. An ka ce a maido ta daga 55 zuwa 59 ina ji. Shi ma abin da ya sa kamar yanzu Tawa, tunda duk sima cikin jihar Tawa ne. Tawa zai yi arha bisa kai ga Yamai, ko ko bisa kai ga Agadez, ko ko bisa kai ga Diffa, tunda kuɗin mota ake ƙarawa. Amma duk da haka nan sai an ka raba kashi biyu. Ku je ku tambaya duk ƙasashen da ake wai wannan nawa. To, can su ne ƙasa 59 wadda aka cada. Don 'yan ƙasa su samu su yi gini wadda ko Allah ya kawo ambaliyar ruwa, sai dai 'yan komatsanka su jiƙe, In sun jiƙe tuwahi ne, in ka shanya rana gare mu sai su bushe. To, in gida ya faɗo ma, za ka samu damar bushe? Ko da kanka ne za ka bushe, ba ma tuwahi. Abubuwa ne ana gani. Mai ɓanna, mai ɓanna bai da ƙarami, bai da kaɗan.
To, wannan kenan, masu sauraro, iyakacin takaitaccen hirar da muka tsakuro muku kenan, wacce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya da al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar ta Mali, wanda shugaban ƙasa ya gana da su a yayin da aka gudanar da taron ƙasashen AES. Bayan taron ne dai shugaban ƙasar ya yi amfani da wannan dama domin zantawa da al'ummarsa mazauna ƙasar ta Mali, inda ya fito musu da abubuwan da suke akwai, ya zayyana wa al'umma inda aka dosa da kuma inda za a je, ya zayyana wa al'umma makasudin tafiyar gwamnatin CNSP da kuma ababen da ake nan aka sa a gaba domin girka sabuwar jamhuriya. Ya yi bayanai dai daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda dai masu sauraro kuka saurare shi cikin wannan jawabi na harshen Hausa. Bayanai ne dai masu ratsa zuciya, bayanai ne dai masu tabbatar da ci gaba a cikin ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso bayan juyin mulki. Wannan al'amari dai na ci gaba da tumbatsa, abubuwa na ci gaba da fitowa fili kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana a halin yanzu. To, muna roƙo Allah ya ƙara kama ma wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ƙungiyar AES bayan gudanar da wannan gagarumin taro na musamman. Allah ya ƙara dafa musu ya kuma taimake su a cikin wannan tafiya ta wannan ƙungiyar haɗaka domin ci gaba mai ɗorewa. Jama'a, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mana gamdakatar. Da wannan za mu ce sai mun ji daga gare ku daga tashar Hausar Mu TV.